من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba gabatar da tafsirin Qur'an a daidai wannan lokaci mai albarka, yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 22 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Muna nufan kwanaki na ƙarshen Ramadana gaba ɗaya. Daga gobe zai kasance kusan kowane rana in ba wani ikon Allah ba aka wuce a Ramadana, to an wuce na ƙarshe kenan. Za a waye gari a fara lissafin Lahadin ƙarshen Ramadan, Litinin ɗin ƙarshe, Talatan ƙarshe, Laraban ƙarshe. Wanda yake bayyana mana kwanakinmu suna ƙarewa. Ga duk wanda yake da hankali, duk da ana cikin halin jarrabawa, zai fahimci cewa watan Ramadana a wannan karon ta yi gudu matuƙa da gaske fiye da tunanin ɗan adam da ƙaddarawansa, duk da halin da ake ciki na jarrabawa. Fatanmu da addu'a Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya mana baiwa da karatu da fassara da aiki da Ƙur'ani. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo sabanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya ba mu ikon dacewa da dare na Lailatul Qadri, ya karɓi ibadunmu a ciki, ya gafarta mana, ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu, ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna gobe kiyama. Dukkan abin da ya dame mu Allah ya magance mana. Alheri da muke neman Allah ta'ala ya ba mu. Wannan annoba da aka samu kai a ciki, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka kamu Allah ta'ala ya ba su sauƙi da waraka. Waɗanda ba su kamu ba Allah ta'ala ya kare su. Dukkaninmu Allah ya mana tarayya cikin jama'ar da za ta zama rahama zuwa gare su. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Baya ga wannan, kamar yadda muka saba muna farawa da tambayoyi na abin da ya sawwaka. Kamar da na faɗa, tambayoyin da ake kawowa ba zai yi a ji duka an amsa ba saboda yawansu. Kawai nakan amsa abin da ya sawwaka uku, huɗu, biyar a dakata. In muka ce za mu biye musu duka tafsirin ma an haƙura aka ce za a amsa tambaya, ba za a amsa tambaya kashi 5 cikin 100 wanda ake samu a kowace rana ba. Na biyu, ga masu yin tambayoyin, wasu tambayoyin da ake bani sai na gama an riga an amsa. Sai a amsa tambaya kwana uku sai wani ya tambaya, wanda yake bayyana cewa wanda ya watakila bai samu ikon bin karatun ba. So don haka haƙƙi ne ya dace don ka sauwaƙa lokaci wa kanka, ka riƙa bibiyan tambayoyin da ake amsawa. In tambayar ka ba amsa ba sai ka tambayi wata. Wata tambayar kuma an riga an amsa. A cikin amsa akwai tambaya sai wani ya ƙara tambaya, kuma amsar a fili take. To sai ka rasa mutum bai nutsu ba ne a wurin ko yaya. Da wannan nake ba da shawari mutum ya samu damar da in ya ji darasi sau ɗaya ƙara ji na biyu. Wannan yakan taimaka abu a karo na farko da mutum bai ji ba, a karo na biyu zai fahimce shi.
Sannan da yawa kuma bil hakika mutum ya ka fahimci mafiya yawan tambayoyin suna fahimtar me ake karantarwa. Musamman mutum zai fara da godiya ko addu'a ya ce bai taɓa fahimtar matsalar aure ba sai lokaci kaza, ko haƙƙin iyalai sai a wannan karon, ko haƙƙin shika sai a lokaci kaza. Waɗannan kuma su ne mafiya yawan waɗanda ake samu na feedback ne da an fahimta kuma ana godiya. To muhimmin abu, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta din, shine muhimmi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Tambayoyi. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Malam, Allah ya saka wa mahaifanka da rahamarsa mara iyaka. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, mahaifiyarmu tana nuna bambanci tsakanina da yayana. Don Allah menene matsayin wannan a musulunci, kuma me ya dace ni na yi? To, na farko, babu kokonto nuna bambanci tsakanin 'ya'ya in babu dalili na shari'a haramun ne a musulunci. Yadda aka ce mai gida ya adalci wa iyalansa, haka kuma aka ce ya adalci wa 'ya'yansa, sai dai in akwai dalili na shari'a. Idan muka duba cikin Fatawa Islamiyya na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 3, namba na 30, yana cewa la yajuzu lil insan an yufaddila abna'ahu ala ba'd. Shine baya halatta ga uba ko ga mutum ko ga uwa ko ga uba ko ga wani ya fifita sashin ‘ya'ya akan sashe, bi ma'ana la yufaddilu ba'd abna'ihi ala ba'd. Baya halatta mutum ya ɗauki wasu ‘ya'ya ya fifita su akan wani ɓangare, dole sai dai akwai dalili na shari'a. Misali, dalili na shari'a, uba ya ce duk ɗan da ya haddace izu 10 zai saya masa kaza, duk wanda ya hada haddan Qur'ani zai kai shi umra ko aikin hajji. Sai wani ya haddace, wani bai yi ba. Idan aka kai wanda ya yi, wannan ba a yi laifi ba, fifita ba ne. Ko wani bai da lafiya yana buƙatar magani, wani lafiyarsa kalau, sai aka kula da mara lafiya aka kashe masa kuɗi mai yawa don ya samu lafiya, nan bai zama fifitawa ba. Ko kuma uba ya sa iyaka na dokokin Allah, wanda yake ƙoƙarin salloli 5 akan lokaci, dan da baya fita yawo a dare, wanda baya kaza kaza, ya sa dokoki, wani ya kiyaye, wani bai kiyaye ba. A dan aka fifita wanda ya kiyaye dalilin biyayyar da ya, babu laifi a kayi, musamman a masa wata kyauta saboda biyayyarsa. Amma a nan kuma bai zama daidai a ce abincinsa daban na wannan daban ba, bai zama daidai a ce shi bar a kai shi makaranta mai tsada, wannan a kai shi mai arha ba. Wannan kuma bai zama dalilin ɗinkin sallah ai wannan mai tsada ai wannan mai arha ba, baya halatta. Ko ‘ya'ya ne biyu, wani iya da wadata da rufin asiri, wani baya da shi, sai a so mai wadata da rufin asiri akan wanda baya da shi, wannan ma ba daidai ba ne. Abun da yake ka'ida shine wanda ya kyautata a masa addu'a na alkhairi. Duk ɗan da ya zo ya kyautata iyayensa, ga kwanan dibino, a ga buhun shinkafa da shuga, a ga ɗan kuɗi, baba ai ce ba ne, ga kaza kaza, Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya kaza da kaza, Allah ya rufa maka asiri, wannan yayi. Kama kar ya zama dalilin saboda iya da wadata ya fi sauran 'ya'ya kawai don wadatarsa. Zai iya fin su saboda ya fi su nagarta, ya zama akwai wata ƙauna ta musamman, saboda mutum kowa halinsa ne. Ai Bahaushe ya ce wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Shi ɗa na ƙwarai to na kowa ne. Yanzu yadda aran ma yake kowan ɗa na ƙwarai, daga an ji ai wani mun je yana karatu a Abuja yana jan baki, ai karatunsa ana so ya sai kaga wani ma an su ɗaya ne ko gari, sai ce to ai ɗanmu ne. Me dalili? Saboda duk wanda ya abu na nagarta kowa iya so a jingina shi da shi. Amma aka samu ɗan ya je ya yi goge ne wajen wata ɓarna, aka ce shi ne shugaban 'yan luwaɗi, to sai ga ƙanin babansa uwa ɗaya uba ɗaya ana ɗan suwaye, sai ga yana shiru. Sai a tabo shi jodo mu an ce ɗanku ne, eh akwai muna da alaƙa haka ta jini, Allah da ya jarabe mu, Allah da ya sauwaƙe, sai ga yana turewa. To ɗabi'ar mutane ne, sun fi sha'awar mutum mai nagarta, suna jansa a jiki. In kana da nagarta, wani ma baka san sai ce tare kai karatu ajin ku ɗaya, wani ya ce tare kai islamiyya, wani ya ce a shi makwabcinka ne, a wani ya ce ya san gidanku tare kuka yi kaza. To idan kana da wani abu na alheri, waɗanda baka sani ba ma suna jingina kansu gare ka su ce su ɗin kazanka ne, kuma kai baka san su ba saboda nagarta. Amma rashin nagarta kuma zai ta sa wanda ma ya san ka ka san shi na hakika dan uwanka sai yadda kai ce a mun dai san juna, ba zai dai ce ku ya'yan bafanu ba ne. Hadisin da ke nuna wajibci tsakanin ya'ya ga hadisin An-Nu'man bin Bashir Radiyallahu an, hadisi na Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 2587, da shi babansu Bashir ya yi kyauta ga Nu'man, bai ba wa sauran 'ya'ya ba, ya fifita shi akan saura, irin kyautar da babu dalili na yinta na musamman. Sai je wajen fiyayyen halitta sallallahu alaihi cewa, na ba wa ɗana wannan kyauta, ina so ka shaida. Sai manzo Allah ya ce, a kulla waladika nahaltahu mithla hadha? Dukkan ƴaƴanka kai wa kowa ita wannan kyauta? Sai ya ce a'a. Sai annabi ya ce, fattaqullaha wa adilu baina auladikum. Ku yi takawa, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Kaga yadda aka ce ku yi adalci tsakanin matanku, sai ce to ku yi takawa, fattaqullah, ka ji tsoron Allah, kai biyayya ga Allah, kai adalci tsakanin ƴaƴanka. Annabi sai ya ja kunnensa a lokacin, sai ya ce, fala idan, so ni ba zan zama maka shaida akan wannan kyautar ba. Kaga wannan shine illar fifita wani da akan wani. So wajibi ne iyaye su kwatanta adalci tsakanin 'ya'yansu, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa, amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, akwai zakka akan kuɗin da ake tarawa kamar na school fees na yara ko abin da ya kama da haka? E, magana mafi inganci, akwai zakka akan kuɗin da ya shafi ake tara kamar na school fees, ba abin da zai hana a ba da zakka a kansa, shine magana mafi inganci. In mutum ya duba cikin Allajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 9, namba na 381, suna cewa in an ce Lajnatu Da'ima, ina yawan faɗan wannan, shine permanent committee na fatawa na malamai a duniya da ke ƙasar Saudi Arabia. Saboda a fatawa a musulunci akwai wani ka'ida ɗaya: akwai fatawar da malami shi ɗaya zai zauna ya yi, akwai fatawar da kuma ya dace duka malamai sai sun taru su yi. To har yanzu iya cikin matsalar da muke samu a Najeriya, wani lokaci mu almajirai ba ma gane wace fatawa ce za ka zauna ka tara mabiyanka amma kabbara kai kaɗai ka yi, da kuma fatawar da dole sai an tara malamai suka su zauna. Yanzu wannan matsalar da muka shiga ta annoba da ake ciki, asali fatawa ce da sai leadership na al'umma ne zai zama, ba mutum shi kaɗai koma gefe ba da fatawa ba. To irin abin da muka rasa kenan na tsari a ƙasar mu da muke shiga jaraba. Yanzu duk kace na ce da ake, ba za ka je ka ji shi a Saudi Arabia ba, ai ba mu fi su musulunci ba. Ba za ka je ka ji shi a Kuwait ba, ba mu fi su musulunci ba. Ba za ka je ka ji shi a United Arab Emirates ba, ba mu fi su musulunci ba. Ba za ka je ka ji su a Oman ba, dukkan akwai musulmi. Amma me dalili? Tunda akwai tsari na respecting shugabanci, to ana kwatanta jin ra'ayoyin juna. To yanzu lokaci mai alfarma Sultan hafizahullahu ta'ala in ya ce gabar, wani sai ce shi yamma zai yi. Kuma nan ba mu da doka da za ta yi hukunci. Amma yanzu a Saudi mutum ya isa wannan. In matsala ta auku, sai malamai su taru gaba ɗaya, sai a ɗauki matsaya guda ɗaya. Saboda in ka zo gaban yan uwanka malamai, ba za ka yi da barbaru da za ka yi wa wanda ba su da karatu su yi kabbara ba. In mutum ya kawo wata shubuha gaban malamai, daga an sa shi a kwana an danne, ɗaliban suka ga yana zufa, sai ce, a'a, to malam ɗin da kansa. To ba mu da irin wannan. Shi yasa mutum sai koma gefe ya ɓaro wani abun da bai dace ba, da hankali sai a yi kabbara. Amma in ya zo gaban masu ilimin, sai a fahimci ba haka ba ne. Saboda in kai kaɗai ne, ba wanda zai iya ritsa ka a lungu, ai ba za a fahimci ya kake ba. To shi yasa wasu al'amura, ko da ba za a mana ba, mu yi abu don Allah. Kar fatawar malami ya dace ga kawai mai mabiya suke so, abinda mabiya suke so ya dace da Allah yana so ko bai dace ba, sai ya ce nan mu muke. Ba haka ba ne. Ko yaushe za mu yi fatawa, mu duba menene Allah yake so. Ko mabiyi yana so ko baya so, mu yi abin da Allah ta'ala yake so. Shi wa'azi da karantarwa ba sana'a ce ta faranta mutane ba, sana'a ce ta faranta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka karanta ne zama abin da kai Allah ya yarda da kai, ka ci riba. Amma in duk duniya suka yi kabbara sun yarda da kai, Allah ta'ala ya ce baya son aikin, an yi asara. Wannan shi sa suke da allajnatu da'ima lil buhuth ilmiya. Yanzu wannan matsalar da muke ciki na COVID da ake tafatawa kala kala, in Allah ya kai mu lajina suka yi zama, za ka ga duk fatoyin da muka yi ta kace nace akai za su amsa. Sai ka ji a darasi muna kotun mujalladi na kaza na kaza ga abin da suka ce. Kuma malamai ne masu ilimi, malamai ne da sun karantar da malaman ƙasarmu, malamai ne da mafiya yawan malaman ƙasarmu in suka zauna gaban su su ma almajirai ne, amma za su yi fatawa akai, kuma sai ga abu da ilimi. Wani lokaci abin da mu za mu zauna ma a yi fatawa a minti 5 ko 10, su sai a yi wata 6 ana bincike ba a yi fatawa ba. Yanzu akan wannan matsalan COVID, babu za su yi fatawa sai sun kira masana public health, sai a kira manyan likitocin duniya musulmai, sai a ce kuma na bayani akai. Sai sun gama bayani, sai a duba kaza zai yi, a'a ba zai yi ba, kaza ba eh zai yi.
Duk sai an yi ta tambayoyi an gane ina sarƙaƙiya take, sai a ce oke, to ga matsayar addini a kai. Sai a gayyato manyan likitoci a zo a yi ta zama da su, suna bayanai, ana tambayoyi, malamai suna ritsa su, su ce in kaza ne to yayi kaza, in kaza ne yayi kaza, in kuma kaza ne yayi kaza. To amma a yanzu ba mu da wannan. Mutum sai ya zauna ya karanta Qur'ani, watakila bai gama fahimtar tafsirin ba, yayi fatawa akan kasuwancin da bai iya ba, yayi fatawa akan forex, yayi fatawa akan digital economy, yayi fatawa akan aviation, yayi fatawa akan embryology, yayi fatawa akan public health, yayi akan kowace matsala sai yayi, kuma ba tare da ya karanta abin ba. Wannan yasa ba ma yi wa mabiya adalci. Shine mutum bai fahimci matsalar ba sai ce kowace matsala ta ilimi zai magana a kanta. Yanzu zaka ji daɗi likitan da bai karanta komai ba, bai yi karatun Qur'ani, bai buɗe Qur'ani ya ce shi zai tafsiri, ai take malamai za su yi ca a kansa. To mu ma matsalar da ba tamu ba ne, kar mu riƙa magana sai mun ba wa masu dama da suka san ɓangaren sun ba mu shawari. Shi ilimi a musulunci babu monopoly, ba mutum ɗaya da ya fi kowa da komai da komai a duniya. Annabi sallallahu da kansa ilimin duniya sai ce sahabbai ku je ku yi kaza. Ga hadisin Muslim, hadisi 358. Ga hadisai da dama da zai zauna ya ce mutane ku yi kaza, ku tambayi kaza. To wannan ita ce amana ilmiya. Lajnatu da'ima lil buhuth ilmiya sun yi magana akan cewa tajibu zakka alal mal al mudakhar. Zakka wajibi ne akan dukiyar da aka tara don wata manufa, kamar mutum ya tara kuɗi don ya gina gida, ko tara kuɗi don ya yi aure, ko tara kuɗi don school fees ɗin 'ya'yansa, ko yana tara kuɗi don ya biya kuɗin renting, ko yana tara kuɗi don ya je aikin hajji, ko yana tara kuɗi don ya gyara gidansa, ko yana tara kuɗi don ya yi noma. Idan wannan kuɗin ya cika sharuɗa biyu, akwai zakka a kai. Sharaɗi na farko shine ya zama ya kai nisabi, shine bai gaza mafi ƙanƙantan kuɗin da ake cirewa zakka ba. Sharaɗi na biyu, kuɗin ya kai shekara a tare. Idan waɗannan sharuɗa biyu sun cika, ko da kuɗin aure kake tara, to za ka cire masa zakka a magana mafi inganci. Bin Baz rahimahullahu ta'ala ya ƙara da cewa ai ayar da Allah ya ce a karɓi zakka bai toge waɗannan ba, inda akwai muhimmi da ya toge, ko hadisai sun toge sun ce banda mai kuɗin makaranta ko kuɗin aure. Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kaga Allah da ya faɗi wannan bai toge ba cikin suratul Tauba aya ta 60, bai toge ba, kawai sai ce ku karɓi zakka. So da wannan suke cewa a magana mafi inganci ya halatta ko kuma wajibi ne a wani hali in ka tara kuɗi ya cika sharuɗa biyu ka ba da zakka. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Arama saboda yanayin lokaci ina ga sai mu haƙura ma da tambayoyin a haka yau, sai Allah ya kai mu zuwa gobe inda nisan kwana sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Jazakumullahu khaira. A kwanaki da muka yi na tafsiri mun yi ta magana ne kan shayarwa, kan shikan aure, kan idda, kan taƙaba da makamantansu.
Yau kuma Allah subhanahu wata'ala, saboda usulubin Qur'ani, sai aka dawo da magana akan sallah. Bayan sallah kuma sai aka ƙara komawa magana akan rasuwar mai gida, abin da ya shafi takaba, wani nau'i na daban. Wannan shine wani irin usulubi na Qur'ani. Malamai sun yi ta rubuce-rubuce da dama akan me yasa Qur'ani yake da wannan usulubi, yana magana akan wani abu ya koma wani abu. Babban abu da yake da muhimmanci, jerin gwanan ayoyi kawai mu yi imani tauƙifi ne. Allah ta'ala shi ba da umarnin kowace aya a ina za a sata. Ga mai imani babu wanda yake kalubalantar me yasa Allah ta'ala ya haka. Babu wanda yake kalubalanta. In Allah ta'ala ya faɗi abu, to in kana da imani ka san babu kokonto wannan abun daidai ne. Na biyu da yake da muhimmanci shine tunani kake aiki da shi, tunaninka kuma gajere ne. In an kwatanta da ilimi da hikima da sanin gaibi na Allah subhanahu wata'ala, tunani takaitacce ne. Wannan ke ƙara tabbatar da cewa akwai hikimar da hankalinka ba zai riska ba. Na biyu daga cikin, ko na uku muhimmin abu shine shigo da maganar sallah a wannan jerin magana iya nuna maka muhimmancin sallah. Na huɗu, iya nuna maka ko iya nuna miki, ko da mijinki ya rasu ko matarka ta rasu, kada shagalta ya hana ka kiyaye sallah. Kada shagaltuwa na karɓan gaisuwa ko na jimamin rasa wane ya hana yin sallah. Kada ya bari a yi sallan amma ya hana nutsuwa a cikin sallah ɗin. Sannan baya ga wannan usulubin Qur'ani, in ya maka magana akan wata matsala sai ya shigo da wani abu. Yana daga cikin hikiman karantarwa shine yana ture maka gajiya. In aka maimaita abu ɗaya aka yi tayyayi tsawon lokaci, sai ka ji gajiyar ta yawa. Amma lokacin da aka canja akalan magana zuwa ga wani abu, to wannan sai ya refreshing ɗinka, sai kuma ka ga hankalin ya kalli wani wuri. In an sake dawowa da kai kan na farkon, sai ga ka fahimce shi sosai. Mafu tayyib. Haka Allah ta'ala sai ya shigo da maganan sallah, ya ce hafizu, ku kiyaye, ala salawat, akan salloli guda biyar, wasalatil wusta, da kuma sallah wacce take zaɓaɓɓiyar sallah, sallah ta tsakiya. Wa ƙumu, ku tsaya, lillahi, zuwa ga Allah, qanitina, kuna masu ƙasƙantar da kai da kuma nuna tsoron Allah, cikakken tsoron Allah na ilimi a cikin ibadar taku. Kalmar hafizu, ku kiyaye, fi'ilul amri ne, shine al-muhafaza ala shay ma'al inaya bihi, ko ka ce al-istimrar ala shay ma'al inaya bihi. Ma'anan hafizu ko al-muhafaza shine al-istimrar, ka toge wajen yin wani abu ya ci gaba da faruwa, sannan ma'al inaya bihi, tare da bashi duk muhimmancin da ya dace. So da haka a nan da aka ce hafizu, shine ana so mu dawwama wajen yin sallah a rayuwarmu, sannan mu ba wa sallah muhimmancin da Allah ta'ala ya bata kuma ya ce a bata. Shine sai aka ce hafizu. Kuma kula da wani abu ɗaya, a umarni a larabcin aka ce hafizu ya fi kaiwa mubalaga da a ce ihfazu. In ka ce ihfaz ya yi kiyaye, amma bai kai ka ce hafiz ba a larabci. So kalmar hafizu ala salawat, ƙarfin umarni da kiyaye sallah ya fi a ce ihfazu as-salawat. Sai Allah ta'ala aiki da umarni mafi ƙarfi ala wadani fa'ilu, shine hafizu ala salawat, akan salloli. As-salawat da ya kira a nan, ya kira shi a jam'i. Kuma a ƙa'idan malaman nahawu a babin al'adad, ɗaya mufradi ne, singular. Biyu a larabci ba a ce masa jam'i ko plural, ana ce masa musanna, dual ne kawai. Abu biyu ba larabci ba ne a wurin balarabe. A ƙa'idan adad, daga uku adadi yake fara, wato jam'i. Sannan shi kansa da yadda ake gina kalmar, in ka ce as-salawat, iya nufin jam'in abin da yake daga uku ne zuwa 10. Kaman qara'atu khamsata kutubin, na karanta takardu guda biyar, to sai ka ce kutub, sai ka mai da shi jam'i. A nan as-salawat ya zo jam'ul muannath salim, jam'i ne na mace. To kaga kenan adadin da aka ce ku kiyaye, asalin sallolin da ake umarni daga uku ne zuwa nawa? 10, saboda shi yake gino akan wannan jam'i. Da wannan malamai suka ce salloli da suke daga 3 zuwa 10 kenan akan sallan farilla ayar ke magana, don sallan farilla ita ce guda nawa? Guda biyar. So in ka kaddada biyar, sai ya zama hafizu khamsa salawat. To kaga kenan adadin ya ginu akan biyar, saboda salawat dama zai tafi da khamsa a ɓangaren yadda ake gina kalma.
In abu ya kai 11 kuma, to anan zai zama mufradi. A wajen me? A wajen adadi sai a kira mufradi a jingina. To amma tun da aka ce as-salawat, to yana ɗaukan, zai ɗauki al-khamsa, sai zama kenan wannan aya tana ba da muhimmanci ne akan sallolin farilla guda biyar: azahar, la'asar, magariba, isha da alfajir. Waɗannan guda biyar shine ku kiyaye sallolin nan guda biyar, sai aka ce as-salawat. Sannan was-salatil wusta, da kuma sallah ta al-wusta. Sallah ta al-wusta, as-sala al-wusta. Kalmar al-wusta ala wadani al-fu'ula shine mizanin ta al-fu'ula. So abun da ya zo ala wadani al-fu'ula shi ma an gina kalma ne akan wani abu da ke da muhimmanci, da ya kai makura wajen muhimmanci. So da haka al-wusta malamai sukan fasara su ce ta tsakiya, daga wasatun ne. Fasara na biyu suka ce al-wusta bi ma'ana al-fudula, wacce take mai falala. Da aka ce a kiyaye salloli guda biyar, hafizu ala salawat guda biyar, wasalatil wusta, shin akwai wata sallah da tafi salloli guda biyar ɗin nan, alfajir, azhar, la'asar, magariba, isha, muhimmanci? Babu wanda tafi su, saboda salloli ne na farilla kuma rukuni ne a cikin rukunan musulunci. Amma sai aka ce da sallar wusta. To ai ita ma sallar wusta a magana mafi ga tana cikin waɗannan guda biyar din ne. Dole ka nemo ta daga sallar asuba da azhar da la'asar da garuwa da isha, don an ce ku kiyaye biyar da ita. Wannan kuma a wurin malaman balaga shi ake cewa al-itinab. Ma'anan al-itinab shine dhikrul am ba'da al-khas ko dhikrul khas ba'da al-am. Shine sai ka kira wani abu a jami'i, a group, amma sai ka ware wani abu da ambato ka jingina da wannan bayan abin da ka ware iya ciki. Sai ka ce na je wurin da dukkan aramomi da aramma Abdullahi Zaria. A maganar da kai kana ba wa shi aramma muhimmanci akan sauran aramomi don shi ma iya cikinsu. To shi ake ce masa al-itinab. In ka kira abu a jam'i sai kuma ka ware shi da ambato, to kana nuna a cikin nasu yana da wani ƙarin muhimmanci. Ba ka inkarin su muhimmai ne, amma kana bayyana mai yiwa muhimmancin sa ya fi nasu, shi yasa ka ware. Min babin misal, mu duba ko da Suratul Qadr.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Wannan kaga ta zo a cikin Suratul Qadr aya ta 4. Allah ta'ala ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna saukarwa da ruh a ciki. Waye ruh din? Mala'ika Jibril. Sai ce suna saukowa a daren Lailatul Qadri. Mala'iku na saukowa, sannan Jibril na saukowa. Shi ba mala'ika ba ne? Bi ma'ana Allah iya nufin muhimmancinsa ya fi nasa. Shi yasa bayan an kira mala'iku sai aka ware shi da ambato. So da ka yanzu a sallolinmu guda biyar, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, da Allah ya ce wa salatul wusta, iya nufin bayan muhimmancin waɗannan salloli guda biyar da wajibcinsu da zaman su rukuni, to yanzu sallar wusta kuma tana da wani ƙarin daraja a kansu. Don haka dole sai ka tsamo ta a cikin guda biyar, saboda an yi aiki da ka'idar al-itnab, an fifita darajar ta ta wani ɓangare akan nasu da wani ambato na musamman, musamman jingina al-wusta da aka yi. Kalma na as-sala a wannan ya kira mufradi. Kalmar as-sala a matsayin sallah, as-salatu, a gina kalma a wannan tsari din, Allah ta'ala ya kira sau 67 a Qur'ani. Sau ɗaiɗai sau 67 a cikin Suratul Baqara da muke karatu, kuma a cikin ayoyi 62 an kira 67 ayoyi 62. A cikin Baqara da muke karanta akwai guda tara, mun wuce guda bakwai a baya, wannan ne na takwas. Yanzu hafizu ala salawati was sala shine na nawa? Na takwas. Saura ɗaya na tara shine in kaje aya ta 277, innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. So kana gama wannan, ka gama guda tara na Bakara, sai Ali Imrana. Ikon Allah, Ali Imrana ba kalmar ma as-sala da ta fito a ciki. Ko arama zai iya nemowa? Ni dai ban gani ba. Sai kuma ka shiga Nisa'i. To da haka zaka ƙirga akwai Allah ya kira sallah sau 67. Ai muhimmancin maimaita ke tunar ke maka babban abu ne a wurin Allah.
Sau ɗaiɗai sau 67 ana maimaitawa, ana jan hankalinka. Ka duba, ka karanta Qur'ani, ka ga yadda Allah ta'ala ya kulla alaka tsakanin sallah, musamman na farilla, da imani. A wani wuri ba ka zama mumini sai kana sallah. A wani wuri ya nuna cewa in kana son zama muhsini sai da sallah. Wani wuri ka ga yayi bushara wa 'yan aljanna da sallah. Wani wuri ya bayyana sifofin muminai da sallah. Min babu misal, duba farkon Bakara da muka karanta, daga alif lam mim zalika kitab alladhina yuqimuna as-salata, aya ta 3 na farko. Ka ga yadda Allah ya bayanin masu imani, dan ya ce hudan lil muttaqina, aya ta 2, sai ya ce su suke tsaye da sallah. Ka je ka farkon ali ainihin Anfal, ka duba yadda Allah ta'ala ya kira sallah da tsayuwa a cikin sallah da zubar da hawaye a cikin sallah da siffar imani. Ka shiga cikin suratul Hajji, ka duba farkon suratul Luqman, ka duba farkon suratul Qasas, ka duba farkon suratul Namli. Waɗannan surori, ka duba yadda Allah yake bayanin muminai muhsinai. Duk inda ya kira siffar su, Allah ta'ala sai ya gwama da sallah. Allah bai kiran siffofin masu imani a Qur'ani tiryan tiryan sai kaga bi shakl mubashir aw ghairu mubashir Allah ta'ala ya kira sallah. A wasu wuraren ma sallan nafila. Saboda me? Saboda ana so mu bata muhimmanci. Sallar wusta da Allah ya ba wannan daraja da ya ce ku kiyaye sallah, musamman zaɓaɓɓiyar sallan nan mai falala, akwai manya-manyan maganganu guda biyu. Na farko suka ce ita ce sallar alfajir, sallar asuba. Na biyu suka ce ita ce sallar la'asar. Ala ayyi halin, ba tare da mun ɓata lokaci ba, saboda in ce zan ka dukkan maganganu ba za ma mu yi tafsirin ba da yau da gobe, sai dai kawai zan takaita cewa magana mafi inganci da ta tabbata ta ɓangaren dalilai da dama ta fi tabbata akan cewa sallah ce ta la'asar ita ce wannan sallah da Allah yake magana a kanta, salatul asr. Shine tana da wani ƙarin falala akan sauran salloli ɗin. Min babil misal da za mu iya gane, akwai hadisi riwaya na Muslim, hadisin 202, da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yayi magana akan kafirai da suka yaƙi, suke cewa shaghaluna anis sala as-salatul wusta mala Allahu buyutahum wa quburahum nara. Annabi yake cewa su mushrikai cewa sun shagaltar da mu akan yin sallah al-wusta, shaghaluna an salatul asr. A riwaya ta biyu sai ce ya sun shagaltar da mu daga sallar la'asar, sai ce ita ce sallah ta alwusta. Sai addu'a a kansu, a kan gidajensu da kabarrukansu, mummunar addu'a. Kaga a nan ya ayyana ta a fili. Akwai kira'a da ta zo a cikin afrad na Muslim, duk da dai ana iya ga, amma sahabbai da dama sun kai guda 13 sun yi magana akan kira'ar da ta kira cewa hafizu ala salawat was salatil wusta, sai aka kira salatul asr a wurin. So da a cikin afrad Muslim ta zo ta. In muka duba cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir, Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi ya yi ishara zuwa gare ta ƙarƙashin wannan aya da cewa an samu kira a cikin afrad na Muslim da ya kawo da wannan, saboda muna da kira'o'i da yawa. Wani lokaci da ƙaran ma yana Khalaf an Hamza, ai za mu je yadda ake yi. Kuma har wanda ma bai kafi mai zurfi ba, ai ya san shekara 40 yadda muke karanta Fatiha lokacin da ƙasar mu ba a cika yin Hafsu ba, ai Warshu ake yi. Ba a cewa maliki yawmiddin, sai dai a ce maliki yawmiddini. Ai haka muka tashi muke yi, maliki yawmiddini. Daga baya ne aka koyi Hafsu ake maliki yawmiddini. So akwai wurare da dama ko a nan ƙasa ƙasa da mutum zai iya gani daga alamtara zuwa nasu inda aka samu bambancin fiskokin karatu tsakanin karatun da ya shahara a nan na Hafsu da kuma yadda Imamu Warsh ke karantawa, wanda a da da shi muke karanta Ƙur'ani. Mu mun tashi a tsangaya, asalin mu karatun zaure muka yi, kuma karatun tsangaya muka yi, Warshi muke yi. Ran da na fara jin karatun Hafsu, Allah ta'ala shine shaida cewa ne an yi kuskure, saboda ƙaramin sani kukumi. Na fara riskan karatun Hafsu a rayuwa ta, in zan tuna, shine 1979, kuma ni a lokacin na cikin tsangaya ina karatun Qur'ani. A lokacin ana karanta wa saddaqat bi kalimati rabbihi wa kutubihi, mu muna karanta wa kitabihi. Cikin wani sura? Suratul Tahrim kenan ma ko aya ta 12, ayar ƙarshe ma kenan. So mu muna wa kitabi, sai muka ce wa kutubihi. To a nan na fara riska, kuma ni a lokacin na haddace wurin, sai in ce a'a, wa kitabi aka ce wa kutubihi. To sai da muka fara fahimta kenan. So daga baya mutum ya fahimci ai karatun ba ma iri ɗaya ba ne, kuma duka sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku, malamai suka ce muka duba adadin nassosi da ke magana akan falala na sallar asuba sun ishe mu hujja cewa Ita ake nufi da as-salatul wusta, saboda akwai falala da dama da suka zo akan sallah ta asuba. Idan muka duba tafsirin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh, ƙarƙashin ayan nan ya kawo falala da dama da suka tabbata a sunna, a hadisan Muslim, irin hadisi na 2384 da 54 da makamantansu. Duka akwai hadisai da hadisai irin man sallal bardaini da khalal janna, wanda ya salla na albardaini guda biyun nan zai shiga aljanna, sallan asuba da la'asar. Kaga a nan wurin an fifita sallar la'asar da asuba akan saura. Ga hadisin man fatat salatul asr fa ka'annama wutira ahluhu wa maluhu. Waɗannan hadisan ya kakkawo su, wanda sallar la'asar ta kubuce masa kaman ya rasa iyalansa da dukiyarsa ce, bi ma'ana har lokacin sallah ya wuce bai yi sallah ba. Irin hadisan innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara fi sama la tudammuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Sai aka kira sallan asuba da sallan la'asar. So akwai hadisai da dama da ƙarƙashin ayar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya kawo. In muka duba Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir ya kawo, Jamaluddin al-Qasimi rahmatullahi alaihi ya kawo, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya kawo a tafsirinsa, Al-Jami da ya kawo Qur'an na Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, wato Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya kawo, Imam al-Alusi ya kawo a tafsirinsa. Duk muka duba Jamaluddin al-Qasimi ya kawo. Duk in ka zaka gansu, kowa a cikin su yakan rinjayar da cewa sallar la'asar ne. Waɗannan misalai kawai na nassosi da kuma malaman da suka rinjayar da sallar la'asar. A cikin sahabbai kuma akwai da yawa, akwai irin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, akwai Jabir bin Abdullah, akwai Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, akwai Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, akwai riwaya ɗaya daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, akwai riwaya ta Abu Huraira, akwai riwaya ɗaya daga Nana Aisha radiyallahu anha, da akwai daga Sa'id ibn Abi Waqqas ya rinjayar shi ma, Sa'id ibn Zaid ya to duk wannan sun rinjayar da cewa sallah ta la'asar ne. Akalla akwai manyan sahabbai masana Qur'ani da hadisi kaman guda 13 da suke ga as-salatul wusta ita ce sallar la'asar. Kuma in ka duba ta, wusta na da alaka da kuma abin da ke tsakiya. Mafi ingancin basara shine alfudula, abu mai falala. Amma duk inda kaga an bayyana kuma tsakiya falala, to za ga yana da wani matsayi na tsakiya ne. Shi bai tafi ƙarshe ba can, bai je ƙarshe a nan ba, sai ga yana tsakiya. Mafiya yawan abubuwa masu daraja ana samun su a wannan zango ne. In ka ɗauki tauhidi da karantar musulunci, za ka ga akwai wasatiyya a ciki. Babu wuce gona da iri wajen tsanantawa, babu kuma sauƙi da ya nuna lalacewa. Sai ga matsayi ne tsaka-tsaki, akwai wasatiyya matuƙa da gaske. In ka ɗauki ahkam, za ka ga akwai wasatiyya. Musulunci yana maintaining zaɓaɓɓen matsayi wanda yake mafiya yawa a wuri yake zuwa kamar na tsakiya. In ka duba duka Ƙur'ani, yana daga cikin falalan kalmar alwusuta ko kalmar wasat. Kusan a duk Ƙur'ani babu wani wuri da Allah ta'ala ya kira kalmar ababin aibatawa. Malamai suka ce sai dai ta zo a babi ko na umarni ko a babi na yabo, in ma a cikin lalace ne, sai na cewa wannan abun kuma shine fi kowanne dama dama. A ran ma ka nemo mana kalmar wusuta ko abin da aka yi ishtiƙaƙi daga gare ta a Ƙur'ani.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Mun samu ɗaya ko? Ka ƙara nemowa.
اهدنا الصراط المستقيم.
Arama ya kawo mana mustaqim, ya kawo mana ta Bakara aya ta 143, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ita mun wuce ta a baya kenan. Allah ta'ala ce mun sanya ku al'umma ne wasata, tsaka tsakiya, kuma zababbiya. Mu musulmai mu wasat ne, matsayin mu tsaka tsakiya ne, babu tsanani a addini, babu kuma lalacewa, komai ya zama bulus, a tsaka tsakiya aka yi maintain. Allah ya ce haka muka sanya ku al'umma zababbiya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan kaga wasatiyya ne, aya ta 143. Ga wannan da muka Karanta yanzu ta 238. Kaga ita ma sai Allah ya ce wasalatul wusta, duka tushen kalma ne. Ina ga akwai zaka cikin ai Ma'ida akwai ɗaya ko? La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Wannan ma kalmar wasat din ne, min awsati ma tut'imuna ahalikum, cikin Ma'ida aya ta 89. Kaga da Allah ya kira kafarar rantsuwa wanda mun yi magana a kwanakin baya a bana a tafsiri, sai ce ku ba da min awsati, tsaka tsakiya. Malamai biyar suka ce mafi falalan irin abin da kuke ci. A yanzu sai mutum ya duba mafi yawa a gidajen mutane shinkafa ne, to sai mutum ya bayar da shinkafa idan zai ciyar da rantsuwa. Kaga sai ce min awsat. Kalmar ausat kaga an jingina ta zuwa ga me? Zuwa ga kafarar rantsuwa a yafe ma kuskure ga kuma sai aka ce zaɓaɓɓe na abin da kuke ci ko moderate abin da kuke ci. Nan ma kalmar ce. Mun samu guda nawa? Uku. Ina ga akwai ai ba za a saka ba ko? Qala awsatuhum alam aqul lakum laula nan ma tan.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Wannan ma kaga wasat ne. Qala awsatuhum cikin Suratul Qalam kenan ba, aya ta 28. Waɗanda suke ma'abota gona da suka shirya rowa, suke so su haramtawa talakawa amfanin gona, ai sun ce su yi gaggawa ne su yi sammako su girbe. Sai Allah ta'ala ce qala awsatuhum, sai zaɓaɓɓensu, mai hankalinsu, mai sanin ya kamata su. Alam aqul lakum laula tusabbihuna, ya ce ban ga muku da ban ku yi tasbihi ba ku tuba zuwa ga Allah, saboda sun shirya rowa ne suka samu gonar ta ne gaba ɗaya. Sai Allah ya ce qala awsatuhum, mai hankalinsu, mai dama damansu, wanda ya san ya kamata su. Ya ce ai na gaya muku da farko kada ku yi rowa, kuka ɗaura rowa kuma Allah ya ƙona gonar. Wannan ma awsatuhum ne. Shikenan alam ma ina ga akwai muke cikin Adiyat, fa wasatna bihi.
فوسطن به جمعا.
Nan ma kalman wasat ne a cikin Al'adiyat aya ta 5. Kaga fa wasatna umurni ne ga a wurin yaƙi. Sai Allah ya umurci ya ce fa wasatna bihi jam'a, yana umurnin abi mai a nemi wuri wanda yake tsaka tsakiya, wanda yake mai zababbe. So waɗannan su ne wurare guda biyar a waɗanda za mu yi tuna da aran ma da kalman wasat ta zo. Sai dai ƙalubalen akwai ɗalibin ilimi wani ya nemo wata wanda ba mu kawo ba. Eh, aran ma ɗalibi zai iya nemo waɗannan guda biyar. Na farko, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, cikin Bakara kenan 143. Sai wannan da muke karanta yanzu, hafizu ala salawati was salatul wusta, 288. Sai na uku Ma'ida ayat da aran ma ya kawo, min awsati ma tut'imun ahlikum, 89. Sai kuma me? Qala awsatuhum cikin Suratul Qalam aya ta 28. Sai fa wasatna bihi jam'a, wannan cikin Adiya ta 5. Waɗannan su ne guda biyar. Sai dai na bari kalubalen akwai da zai samu ta shida, bismillah. Waɗannan su ne kalmomin da aka kira da alwasat. Abinda zai baka sha'awa, a dukkaninsu guda biyar suna ɗaukar ma'anan wani zaɓaɓɓen abu mai falala. Wannan position na alwusuta, wasatan Allah ya ba wa sallar la'asar. Shi yasa duk yadda mutum yake tabbatar sallar la'asar ya bata muhimmanci. Muhimmanci na farko shine yin ta akan lokacinta. Muhimmanci na biyu shine mutum ya kiyaye in zai samu daman yin ta a jam'i. Sallah ta jam'i fa ana iya yin ta a gida, saboda ga hadisi da ya zo ko cikin Muwatta Malik gashi nan, ko cikin Bukhari gashi, a Muslim gashi, a Abu Dawud gashi, a Tirmizi, akan umarnin sallah. Muka duba ko ƙarƙashin ayan nan wanda Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya fassara wannan shine cewa wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura. Shi kanta ƙasa masallaci ne. A gidanka in sallah ta kama ka ce ɗanka kira sallah, ya kira sallah, kuka yi jami'i, masallaci ne. Don dukkan ƙasa masallaci ne. Mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu inda ba masallaci ba ne. Ai sallah na kama mu akan mota, ku yadda zango, ku tsaya a bakin hanya, Ku yi sallah ku nan tabarma ku wuce abun ku. Me dalili? Saboda ƙasar masallaci ce. Kawai dan saukin al'amari ne muke zama a gina katanga a rufa, amma ko ina mu ƙasar mu masallaci ne. In sallah ta kama sai kai, to ka kiyaye. Ko da direban ka ce sallah ta kubuce muna tafiya mu tsaya mu yi jami'i. Sallar la'asar na'am, sai ku yadda zango kada lokaci ya wuce. Kai da direban sai ku yi limanci ku yi jami'i tare. In ɗaya ya kira sallah ɗaya ya yi limanci shikenan yayi. In ma wanda ya kira sallah shi ya yi limanci yayi. Saboda sallah babban al'amari ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka mu kiyaye sallar la'asar. Rasa ta a sunna, a ce lokacin ta ya kubuce baka yi ta ba, ko sanda rana ta faɗi tukunna ka yi ta, annabi ya ce asarar da kai kwatankwacinta shine kwatankwacin mutum ya fita a gidansa ya da ya samu dukkan iyalansa da dukiyarsa sun ƙone, babu komai sai toka. Shine misalin asarar da mutum ya yi. Duk 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa da komai ya ƙone. A hankalce shine girman rasa sallar la'asar akan lokaci. Lokacin ta fita ba a yi ta ba. To zaka wannan sallah ce mai falala. Wa qumu, ku tsaya. Wannan ma fi'ilul amr ne. Ayyuhal muslimuna, ay wa fa'iluhu namirun mustatirun taqdiruhu antum. Wa qumu daga alqiyam ne, wannan ke bayyana a hali na aminci, a hali na lafiya, a tsaye ake sallah ba a zaune ba. Ce za aka ce wa qumu saboda menene? Daga kalmar qiyamun ne. Na biyu alqumu yana ɗaukan kuma alwuqu, sannan baya ga haka in an tsaya din kuma sai a daina tafiya, duka ya shiga ciki. Saboda kalmar qiyam na ɗaukan tabbatuwa wuri ɗaya, na biyu na ɗaukan tsayawa akan kafa. To da haka sai mu tsaya akan kafar mu kuma a wuri ɗaya. Kenan ba a yin sallah ana yawo kamar mai atisaye, sai mutum ya tsaya a wuri ɗaya, baya matsawa sai da uzuri ko bukatuwa ko darura da ta sa a matsa din. Amma ba haka ba, a wurin ake so a yi sallah. Amma buƙata na kama ka ga sahu gaban ka ya buɗe, za ka shiga, ka je ka shiga ciki. Saboda me? Saboda wannan ma umurni ne da a cika sahu kada a bar shi a buɗe. To sai ka matsa a wurin. Ko wani abu na ya faɗo kusa da kai da zai cutar, za ka iya matsawa gefe, duka wannan ya halatta. Mafhum? Tayyib, da aka ku tsaya lillahi, li ɗin nan malamai na cewa lamul ikhlas, shine ku tsaya zuwa ga Allah kuna masu ikhlasi a ibada in za ku yi sallah. Ba kawai ku yi sallah ta al'ada ba, ku tsaya kuna masu ikhlasi. Idan muka duba, na sha faɗan wannan, shekara 25 da suka wuce, in ka je arewacin Najeriya, garuruwanmu da suka shafi kamar inda na sani Bauchi, Gombe, Kano, Kaduna, misali Sokoto, Zamfara, Borno, Yobe da makamantansu, shekara 25 zuwa har 20, sallar da ake a wancan karan ta fita yanzu kyau. Musamman lokacin ana ƙoƙarin karantar da mutane sallah yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah. Zaka ga ana ta'alimat na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, na babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ga irin kafiyatu salah na Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, ga ahkam ta ta'allaq bis salah na shi bin Baz rahimahullah, ga na Ibn Usaymin. To sai ga a lokacin ana ƙoƙarin gyara sallah, an yi gyara, amma sai ga abubuwan suna ci baya. Tsayawa a gyara sallah a yanzu yana ja da baya. Wajen bin sunna a tsaye da sallah, wajen a karatun, wajen a yin ruku'i, wajen a yin sujada, a dukkan waɗannan, wajen yin fuskokin ibada daga kala kaza zuwa kaza, lokacin za ga ana ta'alimat na takaddum. Sai kaga sunna a sallah ta shiga ciki, ana ƙoƙarin kiyaye hadithin sallu kama ra'aytumuni usalli, riwaya ta Malik bin al-Huwairith, hadithin Bukhari 554. Ku yi sallah, manzon Allah ya ce yadda kuka ga nake yi. Ita sallah ba a yin ta al'ada. Fiyayyen halitta bai ce mu yi sallah da muka gaji ana yi ba, a'a, yadda aka ga yake yi. Wannan yasa sahabbai sun kai makura wajen kallon ya yake ibada don su karantar da mu. Dukkan wata gaba ta sallah sun karantar. Sahabbai fa suna iya gane karatu su ce bitirabi lihiyatihi, hatta gemunsa idan yana karatu sai sun laika sun ga ya yake yi. Kuma manyan malaman duk duniya da malamai sun masana hadisi ne, suna zama suna munazara da juna akan suna ƙara juna ilimi ya yake yin sallah. Shek Abu Ishaq al-Huwaini ya ce ya samu Shek Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alaihi lokaci, ya ce sai na gan shi hadisan da ya kawo cikin sifatu sallah ne da manzo Allah ke kada yatsa a sallah. Ya ce sai nake tambayansa, ni yadda na fahimta da hadisan ga yadda ake yi, haka mutum zai riƙa in yana tahiya yana kada yatsa. Sai Sheikh Albani rahimahullah ya ce a ba haka ba ne.
Ya ce yatsa za ka tsaye ta waje sai dai ka riƙa haka kawai da kanta. Iyakanta ne zai motsa. A kan kada yatsa manya-manyan malaman hadisi a duniya, al-muhaddithun ɗin na duniya, suna magana yayi manzon Allah yayi. Shi fahimtarsa haka ake. Shi kuma da ya ce a'a, yatsa za ta tsaya iyakan ne zai riƙa motsi hakan ana kaɗawa. Duka wannan akan me? Akan sallah. Amma a yanzu haka ne sallah tana kuma koma ta al'ada. Wannan ita sallah fa za mu je fili kiyama za a fara dubawa. Mu tsaya mu koyi sallah, a karantar da mutane. Ba a koya musu sallah yadda ni Isa na fahimta ko yadda Araba fahimta. A'a, dole a ce haka annabi yayi, kuma ina isnadi, ga hadisin, ga ingancinsa, ga yadda yayi. Ita sallah duk abin da fiye halitta bai ba za a je shi a gefe. Yadda ya karantar da sallah haka ake sallatanta. Haka za mu karantar da matanmu, haka za mu karantar da 'ya'yanmu, haka za mu karantar da kowa da kowa. Babu sauƙi sai an yi ta yadda wa yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ta. Don haka wa qumu lillahi, ku tsaya zuwa ga Allah kuna masu ikhlasi, qanitina. Ma'anan kalmar qanata in ta zo a ɓangaren ibada tana nufin kawai yin ibada zuwa ga Allah da biyayya. In ta zo a ɓangaren sallah tana nufin alkhushu, yin sallah da cikakkiyar nutsuwa da tsoron Allah. Kalmar khushu'i a sallah shine kalmar qanit. Arama, za ka iya nemo misalin ayar da ta kira sallah ta kira khushu'i a cikin aya ɗaya?
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Kaga wannan aya ta biyu a cikin suratul mu'minuna, Allah ta'ala ya ce mu'minai in sun tsaya cikin sallah suna khushu'i. To ayi sallah da khushu'i shine man kana yusalli ma'al khushu' fa huwa qanitun, shine qanitun. Wanda kuma a cikin wata ibada ce aka ce qanata, to ana nufin yayi cikakkiyar biyayya. Ayat da ɗazu muka kira wa saddaqat bi kalimati rabbih wa kutubihi wa kanat minal qanitina, aya ta 12 a cikin Tahrim. Kaga wa kanat minal muti'ina ne, masu cikakkiyar ta'a zuwa ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fa in khiftum, in kun ji tsoro, farijalan, ku yi sallah kuna masu tafiya, aw rukubana, ko kuna kan abun hawa kamar mashin ko mota ko jirgin sama ko doki ko jaki ko rakumi. Fa idza amintum, in kuka samu aminci, fadhkurullaha, ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar yadda ya karantar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Ayar farko ta ce mu tsaya mu yi sallah, wa qumu lillahi, tsayawa wuri ɗaya. To akwai inda mutum zai samu kansa lokacin sallah yayi, kuma an ce ya kiyaye lokaci, kuma ba zai tsaya ba. Ko a mota babbar bus da baka da ikon tsaye da mutane daga Abuja zuwa Lagos ko Onitsha, direban ya ki tsayawa. Ko a jirgin sama ka tashi daga nan za ka tafi misali ƙasar India ko za ka tafi Malaysia, sai ka bi Emirates, sai aka yi transit a Dubai, daga nan jirgi ya tashi. Ai jirgi baya fakin a sama a yi sallah. So a wannan hali sai ku yi sallah a ciki, ko da ba a tsaye kuke waje ɗaya ba, sai ku yi sallah. Abin da wannan ake bayyana mana shine ba a barin sallah lokacin ta ya wuce. A kowane hali ake, in zai wuce sai an sallace ta. Kai kaddara a kama mutum a zalunci a daure shi tsirara, sai ga lokacin azahar da la'asar zai fita, sai ya sallah a tsiraran yana daure. In ba zai iya motsawa ba, a haka kawai sai ya sallan da kudurawa a zuciyarsa. Ya kaddara yanzu ya yi ikama, ya yi Allahu akbar, ya fara katun Fatiha, ya yi sura, ya kaddara ya yi ruku'i, ya kaddara ya dago sami Allahu liman yana daure kawai yana yi, ya kaddara je sujada subhanahu, sai ya tafi Allahu akbar, ya yi addu'a, ya dawo ya zauna, ya koma yana dauran sai ya yi. Ita sallah a ka'ida ba a barin lokacin ta fita, a kowane hali sai an yi ta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa in khiftum, in kun ji tsoro kamar a filin yaƙi, farijalan. Kalmar rijal ɗin nan daga jam'i ne na rajil. Rajil kuma shine mai tafiya, sai a ce mai rajilun, bi ma'ana kenan jam'u arjul, yana da jam'i na kafafuwa ne. Rajil mai tafiya, sai a ce arjul. Ko kuma an ce rijal sai a gina ta akan rijalina.
In aka gina rijalin, sai aka ce rijalan, sai zama mansubun ala ta'awili ish, ala ta'awili me? Rijalina, saboda fasahar Qur'ani, don rijal din ya ginu da rukubanan. Maimakon a ce rajilina, sai aka ce me? Rijalan. Sai aka mai da shi mansubun. Zamansa mansubun sai zama hal nasa. Hal din kuma sai aka yi tawilin siffarsa ta rajilina. Saboda me? Saboda ya dore da rijalan aw rukubana. In ka ce rajilina aw rukubana, sai ga kalmar ba su ginu ba tare. To sai aka ce rijalan, sai ku yi tafiya, ko da a gudu kake sai kai sallah. Abun gudu ya kama ka, la'asar za ta koma gari ba, kana gudun sai kai sallah. Shari'a ta baka dama. Shi yasa Allah ta'ala ya karanta da mu ko da salatul khawf, in mun samu gaba za mu yi magana akai. Ba laifi a rama kawo mana misalin aya ta salatul khawf, ko da rabin aya.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Jazakumullahu khaira. Ayar da aran mai kawo zai zama cikin suratul Nisa, aya ta 102. Ana fassara ayar, misali akwai hadisin Muslim, hadisin 820, da kafirai suka shirya, mushrikai, manzon Allah ya tsaya sallah, za su kawo hari su kashe sahabbai. Sai aka saukar da salatul khawf, sai aka karantar da sahabbai strategy yaki. A wannan farijalan, fa in khiftum farijalan aw rukbana, na da siffa ta salatul khawfi akalla sun tabbata a sunna kaman guda shida. In abokanan gaban suna ta gaba, ga yadda ake sallah. In a gaban suke, ga adadin su, ga yadda ake. In ta baya ne, ga yadda ake sallah. Har ana yin sallah a yi sahu biyu. Sahun farko a yi karatu da su da komai, su yi ruku'i, su yi miƙe, su tafi sujada. Sahu na biyu na tsaye, suna mai suna tunkarar abokanan gaba. In suka miƙo suka miƙe, sai na baya su ma su yi. Saboda me? Kada duka ku yi sujada wani ya zo ya halaka ku. Hatta wannan sai ana shifting na me? Na duty. A cikin sallar wani na tsaye, an tafi sujada, an yi komai, yana tsaye, sai an miƙo tukunna shi sai yayi. Sanda aka samu Imamu Ahmad rahimahullah ya ce akwai fiskoki guda shida, kowanne liman zai duba ta ina abokanan gaba suke, ina adadin su, mu wani ɓangare muke, ya za mu yi sallah. In suna gaba siffar daban, in suna ta bayan siffar daban. Duka wannan strategy ne na addinin Musulunci. Addini wayayyen addini ne Musulunci. Aw rukbana, ko kuma kuna kan abun hawa. Ya tabbata a sunna za ka iya yin yadda sahabbai suka yi sallah akan doki, kan raƙumi, ana sallah a jirgin sama. In akwai fili ka tashi kai sallah, in babu, akan sit ɗinka kana riƙe da bel ɗinka sai ka yi sallah a haka. Ka kwatanta ruku'i, ka ɗago sami alamun, ka tafi sujada gwargwadon abin da ya sawaka, amma kar ka bar sallah ta fita. In ka bari ta fita za a tambaye ka. Fa idza amintum, in kun samu aminci, fadhkurullaha, sai ku yi sallah, kama allamakum, kamar yadda aka karanta da ku sallah, ku haɗa sahu ku yi sallah a masallaci. Kaga fadhkurullah ay fasallu, saboda sallah na zuwa da ma'anan me? Da azzikir. Arama ka nema mana ayar da aka kira sallah da ambaton Allah, mu gani ko guda ɗaya.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Wannan zai zama cikin Ankabut kenan ko? Aya ta 45. Allah ta'ala yake cewa inna salata, inna salata, saboda lokacin ya ja, zan tafi ƙarshe kawai. Inna salata, ita sallah, tanha, tana hana alfahasha wal munkari. Ita sallah in ta tsaya tana hana mutum alfasha da munkari. In dai ta yi kyau, to alfasha da munkari za su ragu, sabon Allah zai ragu. Sai ce wala zikirullahi akbar. Malamai suka ce ma'anan wala zikirullahi akbar, kamar fasarar Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, shine cewa ambaton Allah da ke cikin sallah din ya ma fi falalan hana alfasha da munkarin. Ita ambaton Allah da ke cikin sallah ya fi ma hana ka alfasha da munkari muhimmanci gare ka.
To kaga wala zikirullahi akbar, ita sallar tana da ambaton Allah, wannan sunanta ne. So da zaka yi cewa sallah zikirullah. Shi Qur'ani shi ma na kiransa azzikir. Har ma zai nemi misali.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna nahnu nazzalna dhikra, wannan cikin Suratul Hijr kenan, aya ta 9. Allah ta'ala ya ce mu muka saukar da azzikir, Qur'ani ne, kaga shi ma sai ka kira shi zikrullah. Wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu kare shi. Don haka fadhkurullaha nan ay sallu kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna. Sai ku yi sallah a yadda aka saba a tsaye, in babu aminci sai ku yadda ya sawwaka. Shi yasa yanzu malamai da dama a duniyan akwai wurin da ake tsammanin akwai infection, sukan ce in za a yi sallah ka zo da sabon darduma ka saka, in ba za ka iya ba ko da goshinka ba sai ka sa a ƙasa ba. Akwai video clip da ya ta yawo na ma'aikatan asibiti na sallah, in suka zo sujada ba sa goshi a ƙasa, sai su yi ruku'i. Ya halatta, malaman Saudiya sun ba da fatawa akan haka. Saboda me? Saboda musulunci yana damuwa da kare ranka. Duk abin da zai kare lafiyarka aulawiya ne a musulunci. So a kowane hali ta kanta in sa goshin akwai matsala a wurin, addini ya sauwaƙe. Ba wai imani ba ne mutum na ga halaka ya ce sai yayi, wannan ba addini ba ne, zafin kai ne. Amma in dai ilimi ne to ba a yi, sai an yi shi mai yadda Allah ta'ala yake so. In kai ranka bai dame ka ba, to Allah ta'ala iya son ranka. A matsayinka na mai imani fa, ranka a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba. Wannan ɗakin Ka'aba da kake gani, ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba a wurin Allah. Shi yasa kare ran mutum ɗaya iya da matuƙar muhimmanci a rayuwa, don mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Ka'aba muke kallo duk duniya mu sallah, amma yanzu matsayinka kai ɗaya ka fi ɗakin Ka'aba a wurin Allah. Kai ƙaramin mutum ne a wurin Allah? Dole addini ya damu da kare rayuwarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.